Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya.
Zai aikata ta'addanci ba Saude, wannan kam ko rantsuwa zan yi da Kur'ani. Ni yanzu wallahi hankali na ya kwanta tunda na tabbata Aminu na yana nan a raye.
Haba yaya. Ai ko da Aminu yana raye, kin fa ji halin da yake ciki. Yana fa halin hannun 'yan sanda fa. Cikin sarƙa da hanko.
Zai fito insha Allah, saboda na san ba shi da laifi. Duk yanda aka yi kuma Aminu ba zai taɓa kashe wani ba.
Assalamu alaikum. Umma. Gurin ki na zo in dan ganki minti 2.
Sadiq, faɗi mana menene?
A'a, yanzu zaki dawo, babu damuwa insha Allah.
Sadiq, ba wani sauran ɓoye-ɓoye. Yaya ta san komai, duk abin da zaka faɗa ka faɗe shi a nan.
Baba ta san komai.
Na san komai babana yanzu, ko kuma wani abu ya sake faruwa ne?
Wallahi Umma, wata yarinya ce ta yi bidiyo akan yaya Aminu.
Mun gani da akwai bindiga a hannunsa.
Ha?
Wallahi ba inda za a gida.
Ku tsaya.
Dole sai ka faɗa min mai ta yi, ba kai sama wallahi, a fata ka.
Ka riƙe mai riga? Ka san girman laifin da ka aikata na riƙe jami'in tsaro a lokacin da yake kan gudanar da aikinsa?
Ka harbe ni in ka ga dama.
Ina za ku kai ta? Laifin mai ta yi muku? Ta samu ta sha da ƙyar, sannan kun ku zo ku bibiye ta? Ita ce mai laifi?
To ku shiga dajin mana, ai masu laifi suna can.
To ku bari ku jiya, idan kuka yi yunƙurin hana mu aikinmu, dukkaninku nan za a gurfanar da ku a gaban shari'a, domin kuwa laifi kuka aikata babba. Da kuke ma wannan maganar, kun san laifin da wannan yarinyar ta aikata? To bari ku jiya, bidiyo ta naɗa, take kuma ƙoƙarin baiwa ɗan ta'adda kariya a cikin wannan bidiyon.
Wallahi Aminu ba ɗan ta'adda ba ne ba, kuma ko ina ne zan ƙara maimaita haka.
Babu wannan zancen. Ita da ta sha da ƙyar, ku je can ku kamo wanda suka yi asalin laifin mana.
Ku shiga dajin mana ku kamo su.
Yes!
Kuma bidiyon nan da ta nuna, ai iya gaskiya ta faɗa, ba inda za ta je. Na ta ko ta yi wallahi.
Look.
Kar ku tafi da ita, don Allah ku yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri.
Ku sake ta.
Ai da kun tafi da ni, wallahi ina son ganin Aminu.
A wala hakilo ko? Warɗo, war, war. Ke mahaukashiya ce ko? A tafi da ke ko? Wawuyar banza, mu tafi gida.
To. Godiya, yau kuma baƙi za a yi ne?
Baba nake haɗa mawa.
Kike haɗa masa me?
Abin da ya fi barasa daɗi da kuma amfani.
Ba ta kanki lokaci kike. Don babu abin da ya fi barasa gurin babba, don ba shi da wani abin sha da ya wuce barasa.
Ni kuwa zan yi ƙoƙari na canza shi, na sauya mishi abin da tafi ta daɗi.
Aiki ya same ki Godiya, da ma kin daina ɓata kanki lokaci, kin raba wa yaran nan wannan abin sun tsotse sun yadda ɓawon da ya fi.
Idan kika taɓa min sai na daddatse miki hannunki.
Na yi magana da Mr. President, kuma ya ce zai yafe masa domin ya ga report akan labarinsa cewa laifinsa ƙarami ne. Matuƙar zai yi ƙoƙari ya kai mu inda za mu kama maharan, to shugaban ƙasa ya yi alkawari za a bar shi ya tafi free. Sannan na ga bidiyon wata yarinya da har take yabansa, wanda kuma ni hankali na bai kwanta cewa 'yar uwarsa ba ce. Kawai tana kare shi ne.
Eh, ita ce yarinyar da ya tseratar da ita daga hannun 'yan uwan nasa.
Well, ni gaskiya ban yarda cewa 'yan uwansa ba ne. Na dai fi gamsuwa da cewa ya taka sawun ɓarawo ne. Captain.
Your Excellency.
Idan har an samu wajen da yaran nan suke, Ku taimaka a kuɓutar da yaran nan, domin hakan yana da matuƙar muhimmanci a wajenmu.
Yes, sir.
Domin ba na so ran ɗaya daga cikinsu ya sake salwanta.
Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga ba a samu casualty daga wajen yaran ba.
That's very good. Sannan ka tabbata babu ɗaya daga cikinsu da zai tsira. Sannan ina son ganin wannan ɗan iskan yaron Zaki. Ina so in je in shaida yanayin da za a harbe su a bainar jama'a.
Zai zo hannunsa, trust me.
That's very good. Security advisor.
Yes, sir.
Ka rubuta duk wani logistics da security nan suke buƙata.
Okay, sir.
Kuma a kawo min immediately. Sannan kuma zan yi approving domin a ba su.
Okay, sir. I'll do that.
Sannan ina so in ga yaron nan da yake hannun director DSS. A zo min da shi.
Okay, za kawo shi.
Yes.
On it.
Thank you.
Chas! Ina wannan sabga za ta yiwu? A daidai wannan lokaci? Yau ko ni ne haka ta faru da ni, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Amma ban ga laifinsa ba. Ban ga laifinsa ba. Ko ni ne aka ce za a zo a ɗauki ‘yata Godiya, ba zai yiwu ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Baba, me kake magana ne haka?
Bafillatanin nan da na taɓa baku labari na garin Sumba. Na taɓa baku labarin cewa an zo an kwashe yara a makaranta har da 'yarsa a ciki. Sai ta yi nasara ta kubuce ta gudu. Wai yau kuma wai hukuma jami'an tsaro sun zo sun kama ta, za su tafi da ita. Hab.
Sun tafi da ita?
Ina! Ina ya tare. Ya ce sam ba za a tafi masa da ya ba. Kuma ya burge ni. Yau ko ni ne aka ce yau an zo za a tafi da ‘yata Godiya, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ai kare jini biri jini, ba zai yiwu ba.
Baba, gaskiya kana so na.
Kina mamaki kenan. Ai a kanki a ce yau tsautsayi ya afka a ce za a zo a tafi da ke, haba haba, sai na ƙona duniyan nan. Sai abin da kika gani kawai. A kanki haba, za a yi kare jini biri jini, ƙaramin yaƙi za a yi, sai dai in na mutu a tafi da ki. Ina! So ne fiye da yadda nake son kaina. Wai ni a cikin roban nan. Kuma ni dai na san barasa ba a roba ake kawo ta ba, domin ta fi daɗin sha a cikin ƙoƙo.
‘Ya'yan itatuwa ne na matse maka su.
‘Ya'yan itatuwa suna yin tsami ne?
Ga zaƙi kuma me za ka yi da tsami, baba?
Kai, ai mu mun fi gane mai tsami. Wuya! Kawo min tulu guda ɗaya in samu in ɗora.
Baba, ka gwada shan wannan ka ji.
Menene?
Kai dai ka karɓa.
Na karɓa ‘yata. To wai barasa ce ko baƙin ruwa?
Kai dai ka sha.
To ni dai a sani na ba za ki haɗa barasa ba, domin ba kya shanta. To amma
Iya ka ji baba. Wannan fa ya fi barasa daɗi baba. Ka sani fa ita barasa ba ta da wani amfani a jikin mutum. Sai dai ta kaudar maka da hankali. Ka sani ita fa barasa sai dai ta sa maka ciwon zuciya ko na hanta. Kar ka manta yayanka Jalo. Barasa ce ta kashe shi.
Haka ne. Ai ba ma shi kaɗai ba, mutane da yawa idan aka kai su asibiti sai a ce burkutu ce duk ta jawo dalilin mutuwarsu. To amma kuma ai mu ba za mu daina shan burkutu ba fa.
Ni kuwa baba ina so na kawo ƙarshen shan barasa a garin Dungu.
Godiya ke ɗin? To sai dai za ki yi amfani da sojoji ko kuma da 'yan sanda.
A'a, kawai dai ina ji wata rana barasa za ta zamo abar ƙyama a garin Dungu.
Haba, haba Godiya. Sai ka ce a garin sun ba garin su harɗo. Su ne a tarihi ko so ɗaya ba a taɓa ɗora tukunyan burkutu a garinsu ba. Ba a taɓa sha balle a dafa.
Shi sa suka fi mu mutane masu hankali da natsuwa, ba irin wancan su jahilin ƙosau a can in.
Kai, Godiya. Ƙosau, ƙosau, ke dai ƙosau ɗin ya tsaya miki a tunani.
Cas dai babba. Babba, a zuba maka ne?
Ki yi haƙuri ƙugiya. Yau baba ba zai samu damar shan barasa ba, ya samu abin da tafi ta amfani.
Dakata, uwar kini bibi, ba da ke nake yi ba.
A to, tun da haka ne ƙugiya, yanzu a mai da tulun nan. Kar ki damu, kar ki damu, ai yau kwananki ne. Ki zo mun da su tuluna da yawa, da daddare zan sha in tatul sannan in kwanta huta.
Cas dai babba.
Cas.
Wallahi idan har tana cikin ƙauyen nan, duk sanda suka zo za su tafi da ita. Ka yi haƙuri ka bar ta a mayar da ita birni. Gidan Baffa Ɗahiru ta je can ta zauna.
Wato tsoro nake yi shi ma wannan al'amari ya kyafe shi.
Babu yanda za a yi su san inda take. Duk rintsi mu ba za mu faɗa musu inda take ba.
Yanzu saboda na faɗi gaskiya akan Aminu shine ake ƙoƙarin hukunta ni? To wallahi ko yanzu zan ƙara faɗa. Aminu ba ɗan ta'adda ba ne, mutumin kirki ne.
Hei Shatu, gita innama, ni gita innama. Idan na ƙara gi, kin ƙara furta wata magana akan Aminu, to zan gaggaura miki mari. Ha! Ta kirya kawai, gobe a kai ta, in yi so ni su tafi da ni.
Kai ma ba za su tafi da kai ba malam. Idan suka tafi da kai ni kuma yaya zan yi?
Aminu, gwamna ya yi magana da shugaban ƙasa, so an samu daidaito from the both sides, state and federal government, kan cewa you will be pardoned. But still, ana so a samu tabbacin cewa ka san inda mutanen nan suke.
Ba ni da tabbaci. Ban sani ba kai tsaye. Amma ina tunanin maybe zan iya sani due to wani incident ɗin da ya taɓa faruwa lokacin ina gurinsu.
Okay. So tell me, ina kake zaton za su kasance yanzu?
Ban sani ba.
Aminu, ka sani cewa wannan duk wani shirye-shirye da za a yi an kammala shi cewa an maka afuwa. So it's good for you to start cooperating with us. Muna da buƙatar mu san inda suke.
Ina son na ga tabbacin takardar a rubuce da faɗin ina da kai kafin nan na ci gaba da magana akan inda suke ko abin da ya shafe su.
Look, Aminu, all the necessary arrangement an riga an kammala su. Kamar yadda na gaya ma, duka gwamnatocin biyu sun yarda cewa an yi maka afuwa. Yanzu haka ma za mu yi preparing ɗinka ne to the government house.
Government house?
Of course.
Me zan yi a government house?
Nan kuma ban sani ba. Gwamna ne yake son ganin ka. Agent, handcuff him.
Yau kuma za a cire min ankwa ɗin ne?
Mu ma umarnin da aka ba mu kenan.
Oh.
Abinda zai faru da ni, Allah shi ne masani, amma in nai tawakkali shi zai kuɓutar da ni. Abinda ido na bai gani, Allah na sanar da shi. Rayuwar nan sai a hankali za ka
Kada ka ji mun ce a kwance ma handcuff.
Kuma yi tunanin guduwa. Look, Aminu, you might run faster than me, but believe me so, ba za ka taɓa iya tsere ma harsashi na ba.
Ba zan taɓa guduwa ba, Nabil.
Good for you.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Data, samun data, samun data.
Data da ka sa mana bai aiki. Ka kalla ba kullun cikin data ka karewa.
To ya kuke so in yi? Wallahi kun sai asara. Dole na sa kuku saya? Ce muku fa dai yanzu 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 yanzu. Ku kuma kuka bari yayi jinkiri. Shi yasa abin ya matsa matsala. Jinkiri kuka yi.
Baba Dan Audu, kaga alkhairin da na samu a dalilin Alhassan Data Link.
Dole ma mu cashe albarkacin Alhassan Data. Mu girgije yara, mu girgije. Mu girgije yara, mu girgije. Kai mu girgije Alhassan Data. Mu girgije.
A karo na farko cikin salon sallama tare da yaƙinin cewar ba za mu ba ku kunya.
Ba. Muna gabatar muku da application ɗin mai suna El Hassan Data Link.
Daura ni a wannan layi, ni ma a bani irin wannan.
Za ku iya sayan datar mu ta hanyar danna *346*637# da zarar kun yi rijista da mu. Sannan a dukkanin sati muna bayar da kyautar ₦50,000 ga jajirtattun kwastomominmu, tare da bayar da kyautar ₦30,000 ga duk kwastoman da ya inviting mutum 20 suka yi rijista da mu. Kada ku manta, ku shiga Play Store ko App Store domin sauke application ɗinmu na El Hassan Data Link. Takenmu murucin kan dutse.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Kun ga Arewa Tech Data ta iso. Na ja na batun data sabuwa mai nema ka zo ƙarshe. Arewa Tech Data. A zo gidan data. A daina kama ka. A zo gidan data. Ana ruwa iska ba tsaiwa data. Arewa Tech Data ce. Abin nema. Arewa Tech Data ce. Gidan kallo. Arewa Tech Data. Ita ɗai ake nema. Arewa Tech Data ce. Gurin da ya zo a matsa, mai guri ya zo. Arewa Tech Data. A nan za ka sai kati, za ka sai data. Kati na wuta za ka biya ka samu. Katin TV ma nan ai ka samu. Wa eko ne ko bincike su da sauri. Shi kenan na ce muku gana. Arewa Tech Data ga karko, ga sauri sannan ga sauƙi.
Garzaya Play Store da Apple Store ka ɗauko application na Arewa Tech.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Ajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar takunya.
Data.
Zan tafi amma ku tuna da ni. A addu'o'i ku sanya har da ni. Na dawo ku yi maraba da ni. In ban dawo.
Aminu.
Ranka daɗe.
Na karanta report a kanka, kuma dukkanin abin da ka faɗa wa jami'an tsaro na farin kaya sun sanar da ni, kuma an tabbatar da gaskiyar abin da ka faɗa. Sannan na karanta report akan yadda aka kashe ɗan uwanka da kuma yadda aka yi wa ƙanwarka fyaɗe.
Har ta mutu a hannun wasu muggan jami'an tsaro.
Haka yake, ranka daɗe.
Sannan kuma an gabatar da bincike ta hanyar zuwa unguwar da abin ya faru, kuma an tabbatar da abin da kake faɗa. Na kuma karanta report akan yadda ka sai da ranka akan kwato ɗaya daga cikin 'yan matan nan, har ka samu nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan nan.
Haka ne, amma hakan ya faru ne a yunkurin kare nawa ran da nake yi.
Yanzu ka san abin da ya sa na neme ka?
A'a sir.
An sanar da ni cewa ka san inda waɗannan 'yan ta'adda suke ɓoye da waɗannan 'yan mata. Amma ka ce ba za ka sanar da jami'an tsaro ba har sai an yafe maka laifin da kai.
Ranka daɗe, ni a nawa fahimtar ban aikata laifin komai ba. Kawai ana zargina ne akan abin da ban aikata ba. Kawai na buƙaci a yafe min ne ko a tsaya a duba abin.
Yanzu ka san inda suke?
Eh, hakan ne Dunga. Ina kace kun sauka? Dajin Kunji? Ba komai. Eh, ina son kawar da wasu abubuwa ne a nan tukunna, ka gane? Amma idan muka abun nan, zuwa anjima zan iya leƙowa, yanzu za ka gamu. Eh, in ya kama ba, ƙwarai. Ka san yanzu abin ne ba mutunci.
Ka tabbata za a same su a can?
Ba ni da tabbaci, ranka ya daɗe, amma ina kyautata zaton za a iya samun su a nan.
Allah ya sa a same su.
Amin ya Allah.
Wato, Aminu, na gamu da jarabawa a wannan mulkin da nake kai. A zamanina ne 'yan ta'adda suka yi ta kawo hare-hare cikin wannan jiha suna kashe mutane. Haka su ma jami'an tsaro da ya kamata su kare rayuka da dukiyoyin al'ummar wannan jiha sun yi ta kashe mai uwa da wabi. Waɗannan abubuwan suna tayar mini da hankali har na rasa abin da zan iya gaya wa Allah idan an je lahira. Sannan a zamanina ne aka sace waɗannan 'yan matan. Idan waɗannan 'yan ta'addar suka kashe yaran nan, ban san ma me zan yi ba. Ina kyautata zaton ma zan sauka daga kan wannan kujera. Domin ban san irin tambayoyin da zan amsa a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin za ka ga jama'ar gari da iyayen yaran nan da 'yan uwansu da danginsu, kowa mu yake kira a taimaka musu a fito da yaran nan. Ta ya za a yi hankalin gwamna da gwamnati ya kwanta har ma mutum ya sami zarafin ko ya sami ikon aiwatar da ayyukan da yake gabansa? Ta yaya mutane za su iya barci a gidajensu bayan waɗannan yara suna hannun 'yan ta'adda kuma ba ma a san halin da suke ciki ba? Ta yaya za mu ci mu sha mu yi wasa da iyalanmu bayan 'ya'yan jama'ar da suka zaɓe mu suna wani wuri cikin tashin hankali? Takardarka za ta fito gobe. Idan an same su a wannan wurin, ko da ba a yi nasara ba, za ka yi free insha Allah.
Godiya nake.
CSO, ka kira darakta a daren nan ka sanar da shi dukkanin abubuwan da muka tattauna. Kuma ina neman alfarma a daina ɗaurawa Aminu ankwa da kuma sarƙa. Sai da safe.
Na gode, sir.
Yau ne rana ta ƙarshe. Idan ba su ko 'yan uwanmu ba, kuma an ba mu abin da muka nema ba, dukkan wa'annan yaran za su je lahira. Amma kafin haka ɗin, tun da mu ji komai daga wajen gwamnati ba, to za mu nuna muku cewa ba wasa muke yi ba. Za mu nuna misali.
Mutane biyar. Za mu aika su lahira. Idan kuma ba a yi wani abu ba, gobe sauran ma kaf za su bi su.
Don Allah ku taimaka ku haɗa da ni ko zan samu sauƙi a cikin rayuwata.
Shaban.
Zaki.
Na baka izini. Ka je ka sauke mata ɗaya daga cikin jahilcin da ka saba yi.
An gama, zaki. Hakika yau ka faranta mani.
Mu idan muka ɗau alkawari akan abu, to babu fashi. Don haka, gobe kamar yadda muka tsara, tunda mun ga babu alamar za a biya mana bukatunmu, to yanzu za mu aikata waɗannan 'yan mata guda biyar lahira. Sauran kuma idan kun ga dama ku cece su. Idan ko ba kwa son su, to su ma gobe za su bi waɗannan guda biyar ɗin. Shaban.
Zaki.
Mai nasara. Ku sa musu abin magana a baki, kowace ta faɗi kalmar ta ƙarshe.
An gama, zaki. Mai nasara.
Allah ya taimake ka.
Fara ɗaukar wannan ya fara-farar mai manyan idanu.
Ina roƙon iyayena kar ganin kisan da za a yi min ya zama sanadiyar cutuwarku ko kuma mutuwarku. Na san cewa za ku ji zafi a ranku, sannan kuma za ku rayu cikin tsoro, amma don Allah ku yi haƙuri ku ci gaba da kula da sauran ƙannena. Ni dai na yi gaba, kuma ina da yaƙinin cewa na yi mutuwar shahada.
Ku mutane shiru! Ƙarya kike yarinya, mu ne masu shahada. Samu waccan banza ta ƙarshe.
Ni dai, ni dai.
Ki magana!
Ni dai dan Allah kar ku kashe ni, ku yi haƙuri.
A yarinya, kin riga kin mutu. Kin riga kin mutu ko na ce.
Kwarai da gaske, zaki. Mai nasara. Samu wannan mai ruwan raƙuma.
Dan Allah gwamnati ku taimake mu, ku rufa mana asiri. Ba mu da kowa sai Allah sai ku. Ku taimaka mana.
Ki buɗe baki ki tsine ma gwamnatin nan yadda za ta ji ku sosai. Sha sha sha. Mai nasara. Samu wannan mai baƙin kayan mai baƙar zuciya. Ki faɗi mummunan magana akan wanda suka kasa fansar ku, gashi za a kashe ku.
Ina roƙon iyayena don Allah in sun ga wannan bidiyon sai mana addu'a, saboda na san mutuwa zan yi, na tafi ba zan dawo ba.
Ka dawo wajen wannan ƴar ƙaramar.
Ni ba ni da abun faɗa, amma ina so in faɗi kalma ɗaya wadda nake fatan ta zama kalmata ta ƙarshe a duniya.
Ki da Allah ki faɗa mana, kina ɓata mana lokaci. Faɗa mana!
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wannan kalmar ba taku bace ba. Tamu ce mu jahilan daji.
Mu ne muke yin aikin Allah, mu ne muke yin jihadi. Mu kashe, mu samu lada. A kashe mu, mu tafi aljanna. Mu ne idan Allah ya zo ɗaukar ranmu za mu yi kalmar shahada kafin fitar ran. Amma wannan ke kawai kin yi ne.
Kun shirya? Kun shirya?
Mai girma zaki. Mai girma zaki. Kafin a harba yaran nan, mai girma zaki, a bani dama mu gana da su ta ƙarshe.
Kun shirya? Ɗaya.
Ba na fata wata daga cikin yaran nan ta rasa ranta.
Insha Allah za su tsira, Your Excellency. Ai an tsara harin yadda ba abin da zai faru da su.
Alhamdulillah, haka muke fata.
Yadda ake ɗaukan bidiyon daga sama, haka kuma wani aikinsa ke nan kula da matan. Idanunsa yana kansu daga sama, su kaɗai yake kallo.
Ai bisa ga dukkan alamu wannan mission is successful, Your Excellency.
Alhamdulillah.
Ku kwantar da hankalinku. Dukanku kun tsira, kuma yau za ku je gidajenku.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Your Excellency, congratulations.
Thank you, Commissioner. But, Brigadier, ban ga gawar ɗan iskan yaron nan Zaki ba.
Where is Zaki? Zaki baya cikin wanda aka kashe. Suna tunanin ya tsira.
Haba, Brigadier, Zaki shine babban target ɗinmu fa.
Mission ɗinmu shine mu ceci ran 'yan matan nan, kuma mun yi nasara.
Tabbas, Your Excellency, wannan shine mafi girman abin da muke so mu cimma, kuma an ci nasara.
Amma gaskiya kyanta Zaki ya mutu. Bai kamata a bar shi tsira da ransa ba.
Haba. Yanzu duk maharan da aka kashe ba a yi ƙoƙari ba, dole sai Zaki ya mutu? Idan aka tashi irin wannan aikin, ba kowa bane yake mutuwa. Tunda an samu an ci nasara, to alhamdulillah yayi.
Barin Zaki ya tsira da ransa kamar kashe mai ne ba a sare kansa ba.
Hold on, security advisor. Dama dai babban burinmu shine yaran nan su tsira, kuma alhamdulillah mun yi nasara, yaran nan sun tsira. Yanzu ya rage ga aiki a gare ku, lalle lalle a nemo inda yaron nan Zaki yake. Domin nemo shi din yana da matukar muhimmanci a wurinmu, saboda zai dakile mana harkokin tsaron da muke fama da su a wannan jiha.
Your Excellency, za mu yi duk yanda za mu yi, in dai yana cikin ƙasar nan, duk inda ya ɓoye za mu nemo shi.
That's very good. Well done, well done. Thank you very much, guys. Lalle kun yi kokari, kowanne daga cikin ku yayi kokari. Alhamdulillah mun yi nasara. Yau ina cike da farin ciki kuma zan samu barci da na daɗe ban sami irinsa ba.
You're welcome, sir.
So congratulations to us.
You're welcome, sir.
Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani. Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Haba, ya za ka wahala da kanka, bawan Allah? Ga jijjige jijjige salon ka je ka fasa screen ɗinka. Ka yi amfani da IV Data Solve. Wannan kalihancin duk ka daina shi.
Ina da fatan ba irin sauran datocin da na sani ba.
IV Data Solve, easy life, easy connect. Ka jarraba. A Musa, shin kun san da cewa za ku iya samun kyautar ₦50,000 ta hanyar amfani da IV Data Solve?
A IV Data za ku iya siyan data 1 gig a ƙasa da ₦300.
Kowane irin kasuwanci yana buƙatar ingantaccen network domin yin kasuwanci cikin sauƙi da kuma gamsuwa.
Idan kana buƙatar siyan katin kira mai sauƙi ko data ko kuma TV subscriptions ko biyan kuɗin WAEC da NECO ko mai da katin kira kuɗi ko kuma sanya kuɗi ta hanyar kasuwancin data, IB Data Sub su ne zaɓinka kuma su ne suka yi daidai da irin kasuwancinka. IB Data Sub suna da network mai ƙarfin gaske, network wanda zai taimaka wa kasuwancinka ta hanyar yin posting abubuwan da kuke so a social media a dare ko da rana. Tsarin customer care na IB Data Sub ya sha bamban da saura ta inda za ka iya kiran mu a cikin awanni 24 a kwanaki 7 na makon kowace shekara.
Yi maza ku sauke application ɗin IB Data Sub domin yin rayuwa cikin sauƙi.
Za ku iya sauke manhajar IB Data Sub a Google Play Store ko App Store ko ta hanyar website ɗinmu, ko ku yi amfani da wannan namba da kuke gani ta ƙasan wannan hoto.
To ko wannan ne ko wancan ne?
Bisa duka alama fa gurin nan ne wallahi. Gashi nan tutuwa ina bisata minata niga latada.
A'a malam, Ba fa haka aka ce ba fa. Ca aka yi mana Tutuwa, amma ni ban san wajen bane ba, kana wahalar da ni. Haba malam.
Gashi a rubuce.
A'a.
Gashi.
Baba, ina kuke nema naga kun tsaya haka?
Tutu uwa.
Tun safe yake gararan ba da mu. Yaro ne aiko da 'yan kuɗaɗensa a sai masa akwatin aure. Sai wahalar da mu yake.
Ato ai Hajiya, ga ki a daidai gurin. Nan ne Tutuwa Investment Nigeria Limited. Gashi a rubuce.
Kiki san ku UP kuka yi, muku UBE muka yi.
Dan Allah baiwa Allah, an ce suna sai da dogaye riguna na maza da na mata. Haka ne?
Hajiya, wannan kayan ma da kika gani, a nan muka siye su. Daɗi ne ma yasa muka ƙara dawowa.
Ikon Allah. Ikon Allah. Masha Allah.
Ko kun san idan kuna neman akwati da abayoyi masu kyau da inganci kuma na zamani?
A Tutuwa Investment Nigeria Limited za mu same su.
Muna da samfuran akwatuna kamar su
PA Cardin, DKNY, Samsonite, Delcy, AO Masu.
Muna kuma da kala-kalan abayoyi irin su
Egypt Abaya, Turkish Abaya, Dubai Abaya, Luxury Abaya, Double Chiffon Abaya.
Domin kuma siyan ɗaiɗai ko sari, muna nan a babban reshenmu da ke shago mai lamba 1 Ɗan Tata Plaza, opposite Custom Barrack, Hajj Camp Market, Kano.
Ko a reshenmu da ke IBB number 27 Ahmad Tijjani Mosque, duk a birnin Kano.
Ko kuma akan lambobin wayar da kuke gani. Tutuwa Investment Nigeria Limited, domin sayan kaya masu kyau da kuma nagarta.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta ƙare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Samun, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Har kin shirya?
Eh wallahi inna, na shirya.
To ai motar sai da la'asar za ta tafi ko?
Na sani ina so in je wani wuri ne kafin motar ta iso.
Wani wuri? Ina za ki je, Shatu?
Ina son zuwa gidan kakarsa Aminu ne.
Me za ki je ki a gidan su kakar Aminu?
Kawai dai ina son ganin ta ne.
Shatu, ki rabu da maganar Aminun nan, ki fita daga harkarsa. Idan har kika ce ma'amala za ki dinga yi da shi, halaka ki da shi fa za ta jawo miki matsala. Tunda shi mai laifi ne, kuma yanzu kin ce jami'an tsaro suna ta tuhumarsa. Ki cire shi a cikin ranki mana, ki nisanta da shi. Menene za ki dinga makale masa? Shi ne kaɗai wallahi zai raba ki da tuhuma a kansa.
Wallahi inna ba zan iya ba, baki sanya nake ji game da Aminu ba.
Kar Allah ya sa ki iya ɗin. Ki ji koma menene za ki ji. Ni ai shawara nake baki. Kar ki manta saboda shi fa za ki bar ƙauyen nan. Kuma yanzu baki san halin da babanki zai shiga ba. Idan har suka zo ba su same ki ba, ki gaya min halin da babanki zai shiga mana.
Inna, da dai kin bar ni na je, tunda ba nisa, wallahi ba daɗewa zan ba, yanzu zan dawo.
Kuka za ki yi?
Ni in baki bar ni na je ba ne zan iya yin kukan.
Shikenan, ga hanya nan sai ki tafi. Ki je ki. In ce dai kin san gidan iya mai igiya ɗin ko?
Eh, na san gidan.
To shikenan, Allah ya tsare. Sai kin dawo.
Amin inna, sai na dawo.
Shatu kenan.
Congratulations, Aminu.
Congratulations for what?
An yi nasara, an kwato su.
Seriously?
I'm 100% sure. That's why I come to you first.
Kana nufin an kwato 'yan matan baki ɗayansu?
Dukkansu.
Babu ko ɗaya daga ciki wacce ta rasa ranta?
Well, idan ban da biyu daga cikinsu wanda rashin lafiya ta zama sanadiyar suka rasa rayukansu tun a can. Believe me, so dukansu an rescue ɗinsu. Kuma they are in good condition. Yanzu haka ma ana kan hanyar dawo da su daga jeji.
Alhamdulillah. Oh, su Zaki fa?
Dukkanin waɗanda suke a cikin sansanin nan an kashe kowa. But you know what? Har yanzu ba mu ga gawar Zaki ba.
Hakan yana nufin ya gudu kenan?
Well, apparently that is how it looks. But so far bincike ya riga ya fara kuma ana kan yin shi kasarika. Ka san me? Duk inda yake za a kama shi because I believe bai nisa ba.
Zan so a ce ni na fara samun sa kafin ku.
Wannan ba aikinka ba ne, Aminu. Abin da na sani shine tabbas Zaki zai shiga hannu kuma ba da jimawa ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Amu alaikum assalam.
Ƙarya
Wa nake gani?
Kaka, mai giya Shatu ce.
Shatu?
Eh.
Kai, sannu da zuwa. Ah, matso matso ki zauna jika ta zauna. So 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 so. Sannu da zuwa.
Yauwa.
A'a. Sannu Shatu.
Yauwa kaka.
Allah sa dai baki fushi ba, ba fushi ba. Ban samu na je gidanku na jaje kuma na murna ba.
A'a, ba komai kaka. Ai da ke ma na ga tafiyan wahala yake yi muku.
A'a, babu wani zancen wahala, ke dai kawai Allah dai in bai yi abu ba daidai shi kenan. Amma ga baki ga hanci kusa da kusa. Sai dai tafiya yin Allah.
Haka ne, ana na ana ta igiya.
Ina nan ina ta saka igiya. Yanzu abin da nake jira to ta zan miki tabarma aure. Saka miki tabarma ko?
Now, ban sani ba ko akwai abin da kake so.
In ma akwai abin da nake so shine zan so na sani yaushe za su kai ni koma gun mahaifiyata.
Ba damuwa Aminu, very soon za a sake ka. Yanzu haka ma muna jiran order ne from the national headquarter. All the papers have been signed and filed about your case. Shugaban ƙasa ya aminta a sake ka. Gwamna ma da yarda Allah duka sun aminta za a sake ka. Now, we can discuss about this, Aminu. Za mu iya yin taɗin nan. Me ya same ka? You are not like that when we were in school. What happened?
Dakata. Cikin aikinka ne wannan tambayar da zaka min?
Baya cikin aikina. Aiki ya ƙare a kanka ne.
In har ko ba cikin aikinka ba ne ba, aiki ya ƙare a kaina, ban ga dalilin da zaka tambaye ni ba. Wait a minute, sai yanzu zaka nuna ka san ni?
Come on, my friend. You know the nature of our job. Haka aikin yake, ba sani ba sabo. Believe me, so ko kai ko ba kai ba, ko wane ne. Haka za mu yi treating ɗin shi. So long as aiki ya zo kan shi.
Nabil, ka san ni. We stayed together for good 4 years. Tun muna 100 level muke tare. Nabil, ko zagi baka taɓa ji na yi ba. Bare dukan wani ko kisa. Come on. Shi kai kake zargina da ta'addanci.
Come on. Look, Aminu. Quite sure na san ka, but ba sanin da nema a jami'a ne. And you know clearly that humans are dynamic.
You can change a second after we come out from the varsity. All I want you to understand is, ko yanzu fa aka ce da sauran tuhuma a kanka, to ina tabbatar maka cewa zan sake zuba aiki a kanka, ba sani ba sabo, because I'm doing my job. Well, besides yanzu dai, do you need anything?
Yes.
Okay. And I think you need to know that mahaifiyarka ba ta da lafiya. Tun daga lokacin da ta samu labarin abin da ya same ka, musamman tun lokacin batanka, take kwance ba ta jin daɗi.
Zan iya samun damar na yi magana da ita?
Yes, of course. Wa za ka kira daga gidan?
Umma ba ta da waya. Ka je gidan ne?
Na je. A lokacin da na je ma na samu wani ɗan uwanka, I think sunan shi Sadiq.
Yeah, he's my cousin.
Yeah, haka ya gaya min. I think ina da number shi.
Okay.
So I can call her through his phone so that ka yi magana da ita.
Alright. Za ka ban dama kenan na yi magana da ita?
Why not? So long as ina nan ma, to tabbas za ka yi magana da ita.
Thank you very much.
Ya ma na saving sunan shi Sadiq Amin.
Try to recall, try to recall.
Sadiq Amin na saka mai.
Alhamdulillah, jiki dai alhamdulillah yaya yanzu.
To in ma dai sauƙin ajali ne, wallahi dai ina jin sauƙi.
Wani irin sauƙi ne kuma na ajali, yaya?
So nawa zaki ga mutum yana cikin tsananin jinya ya ji sauƙi. Lokaci guda kuma sai ki ji an ce ya mutu.
Gaskiya dai ba irin naki ba.
Hello? Okay. Na ce maka zan kira ka idan ya dawo, har yanzu shiru ne fa. Eh.
Sadiq, kai da waye?
Ni da wanda ya taɓa zuwa nan wai yana tare da Aminu ne. A'a, fara ni da shi tukunna.
Alright, ga zan haɗa ka da shi. Kaga wannan ɗan uwan naka akwai wayo. A'a, don't be eager now. Zan saka hands free.
Alright. Hello, Sadiq? Sadiq, ina Umma? Hope tana lafiya ko?
Ga ta nan, ga ta nan, wallahi Aminu ne baba. Gashi.
Hello, Aminu, da gaske kai ne?
Ni ne, Umma. Umma, wallahi tallahi ba dan ta'adda ba ne ba ne ni. Umma, ba nan taɓa so in ga an kashe wani ko an zalunci wani ba duniyar nan, Umma.
Aminu, ni na san shari aka maka, kai ba za ka iya zubar da jinin wani ba. Ni na fi kowa sanin halin kai, mutum mai imani ne da tausayi da tsoron Allah. To yanzu yaushe za ka dawo daga ka, Aminu na?
Zan dawo, Umma. Wataƙila ma gobe ko jibi. Sun ce sun wanke ni daga zargi yanzu. Umma, sun cire mini komai yanzu. Ba hankwa, ba sarga a jikina.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah mun gode maka.
To yaya, abokina, ka ji shi hankali ya kwanta ko? Kar ka damu, ba da jimawa ba za ku gan shi. Ok to, na gode. Tun da muke da kai Aminu, ban taɓa ganin ka yi kuka ba sai yau. Kai ne da kuka har da hawaye. Ashe you can be brave to that limit.
Sai mahaifiyata nake ji. Nabil, ba kowace uwa ce za ta iya jure Abin da ya faru da ta su ɗauki kaddara ba. Tana ji tana gani ya kashe mata yayanta duka biyu. Ita Ladi sai da aka mata fyaɗe masa na a kashe. Bayan nan ta ɗauki tsawon lokaci bata ma san inda nake ba.
Gaskiya ni ma karan kaina I admire her. Baba ta yi ƙoƙari, Aminu. Abin da ya fi shi ne idan har Allah ya gwada muna ka koma gurinta, ka nemi gafararta. Because I believe rashin neman izininta da kuma guduwa da kai ba tare da saninta ba na daga cikin abubuwan da suka yi contributing ka sami kanka a cikin wannan masifa. So ka yi ƙoƙari ka nemi yafiyarta. I will be back.
Rana zafi inuwa ƙuna, banda Allah wa zai agaza min.
Aminu yaro ne mai hankali, ga natsuwa ga jarumta. Duk a cikin jikokina ba mai hazaƙa irinsa. Kin ji labarinsa ne?
Eh ƙwarai, Aminu yana raye don shi ya tseratar da ni ma daga hannun 'yan ta'adda.
Duk na samu wannan labarin. Amma yanzu ina yake? Kuma me zai hana shi ya dawo? Hmm? Kuma dama an can gidan mahaifiyar tasa ma an ce baya gurin, baya nan.
Amma yana raye, yana cikin ƙoshin lafiya, har ya ce ma idan na zo gida in gaishe ki.
To me yasa yake ɓuya da ba za a gan shi ba?
Yana gujewa binciken jami'an tsaro ne, amma zai kuɓuta insha Allah.
To ko dai an kama shi ne kike ɓoye min?
A'a kaka, zai dawo. Kaka, ina so ki min kwatancen gidansa Aminu a can gari.
To za ki je ne?
Insha Allah.
To ai ni ban iya kwatance ba, amma akwai inda za ki je, in dai har kika je, za kika tambaya za a nuna miki gidan.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari na raba wa kowa 1 gig.
Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala Data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Duk mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ka iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tanadi ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga, a kowace ƙasa yake, a kowanne gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allahu zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo, za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tanadi ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawwa, wai don Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zambi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta farin ciki. Alhamdulillah, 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 muna gode masa. Muna ƙara gode wa Allah bisa wannan nasara da ya ba mu. Muka shiga har cikin dajin nan domin mu ƙwato ku. A matsayina na gwamnan wannan jiha, Tun daga ranar da aka zaɓe ni a kan wannan kujera, kuma na yi rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki a kan cewa zan kare rayuka da dukiyoyin al'ummar wannan jiha. Tun daga wannan lokaci, ba dare ba rana nake iya bakin ƙoƙarina wajen kare rayuwa da dukiyoyin al'umma. Na sani cewa da yawa daga cikin mutane ko zaɓaɓɓu akan zaɓe su akan wani matsayi su kuma yi rantsuwa da Allah ko su yi rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki domin ya kasance kuma abin da suka rantse a kai ɗin ba sa aikatawa. Amma daga ranar da aka zaɓe ni, wallahi, wallahi, wallahi ban taɓa kwana da ido biyu ba face sai na binciki abin da talakawan wannan jihar suke ciki. Daga lokacin da aka kawo min labari an shiga har makarantar ku an sace ku, wannan labari ne mafi muni da na taɓa ji a rayuwata. Wannan dalilin ne ya sa na kasa bacci, na kasa cin abinci, na kasa komai da walwala a cikin zuciyata. Saboda irin tashin hankalin da na shiga ganin cewa ga 'ya'yana a gida suna cikin tsaro da lafiya da ilimi mai kyau da kuma abinci mai kyau, amma ga 'ya'yan waɗanda suka sha rana, suka sha zafi, suka sha ruwan sama, suka je suka dangwala mun ƙuri'a. Suna can a hannun waɗannan azzalumai a cikin daji ba tare da sanin makomarsu ba. Kuna can cikin ƙuƙuba da yunwa da talauci da abin da ya samu. Wannan dalilin ya sa muka haɗa kai da jami'an tsaro, wanda su ma muna gode musu saboda irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen zuwa karɓo ku. A da waɗannan mutane sun yi ƙoƙarin cewa sai an ba su ko sai an biya musu wasu buƙatu nasu na musamman. To amma cikin iyawar Ubangiji da Allah ya dubi kukanmu a bisa addu'o'in da muke yi da kuma addu'o'in da al'ummar wannan jiha suke yi, ya sa ba mu kai gaba su komai ba muka ƙwato ku. Dalili shine idan muka ba su waɗannan abubuwa da suka nema, to kamar mun buɗe hanyar ɓarna ne. Za su ci gaba da zuwa suna yi wa al'ummar mu ɗauki ɗaiɗai, suna shigewa da su cikin daji domin karɓar kuɗin fansa, wanda ba a san ranar da wannan abin zai ƙare ba. To amma cikin iyawar Ubangiji wannan al'amari ya zo ƙarshe, sakamakon yadda jami'an tsaronmu suka shiga suka fatattaki waɗannan 'yan ta'adda wanda aka kashe kusan mutum 30 a cikinsu. Duk lokacin da na ga cewa an kawo gawarwakin waɗannan mutum 30, sai hankalina ya ɗan kwanta, duba da cewa guda biyu daga cikinku su kuma Allah ya musu rasuwa saboda ibtila'i na rashin lafiya, kuma babu magani a wannan daji da aka kama ku. Wannan dalilin ya sa muke iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun inganta rayuwarku. A sakamakon haka, bayan mun tabbatar da kwamishinan lafiya ya sa an duba lafiyarku, an kuma ba ku magunguna a asibiti domin ganin cewa babu wadda ke ɗauke da wani ciwo. A yanzu haka mun tattauna da kwamishinan ilimi na wannan jiha domin a taimaka a mayar da ku makarantar da kowace daga cikin ku take so. Baya ga haka, mun yi alkawari cewa a nan gaba za mu sake tara wani taro domin a raba muku wasu 'yan kyaututtuka waɗanda za su inganta rayuwarku. Ba za mu biya ku abubuwan da cutarwar da waɗannan azzaluman mutane suka yi muku ba ne. Za mu yi muku ne domin sauƙaƙa muku rayuwarku da kuma ci gaba da karatunku. Daga ciki akwai yara guda biyu waɗanda Allah ya yi wa rasuwa a cikinku sakamakon rashin lafiya. Waɗannan yara guda biyu daga cikinku da Allah ya karɓi rayuwarsu a sakamakon wannan ibtila'i, muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga iyaye da 'yan uwa da kuma al'ummar wannan jiha. Bayan haka, mun tanadi kuɗi naira miliyan 10 10 da za mu ba iyayensu da nufin rage musu raɗaɗi. A sani cewa wannan kuɗi ba diyya ba ce za mu biya su, domin rayuwarsu ta fi ƙarfin naira miliyan 10. Za dai mu ba iyayensu ne domin su rage raɗaɗi da kuma ɗan kunji-kunji na rayuwa da ake ciki.
Wato Ɗahiru,
Yaya?
Na kawo ketu nan ne domin ta ɓuya, saboda na san 'yan ta'addan nan za su sake dawa neman ta. Da su ɗauke ta, Gara ni su ɗauke ni.
Haba yaya. Babu wanda zai zo ya ɗauke ka yaya. Ita ma ba su da hujjar tafiya da ita.
Bayar kenan. Ai keto da kake ganin ta nan, kirme ta yi. In banda kirme da kiririta, menene ya kai ta magana akan wani wanda ake zarginsa da ta'addanci?
Tabbas na ga bidiyon da ta yi, kuma ta yi maganganu a kai. Sannan kuma na yi matuƙar mamaki. Shin me ya kai Shatu wannan gaɓinta da wannan wautar?
Baffa shi ne fa ya kuɓutar da ni daga hannunsu. Kuma wallahi ba ɗan ta'adda ba ne ba.
A? Shatu, ashe a wala hakilo? Ki rufe min baki a wurin. Wallahi mi sammete bone, mi tappete. He. Ka gani ko? Ka gani ko?
Yi haƙuri yaya.
Bayero, ni mi dillay.
Za ka tafi? Haka da wuri yaya.
Yayin tafiya za ka yi?
Eh, zan tafi.
A gaida sai na Laraba.
To.
A gaida gida. Allah ya kiyaye.
Gida zai yi. Dija, barki Allah, ki kula da ita. Domin Shatu tana da kirme. A yi a hitar mana. Kin gani da idon ki ai.
Ni ko yaya? Yaya maganar ɗana Habu? Har yanzu babu saƙo, babu wani labari da aka ji nasa.
Bayero, min jehi yaasi, mu je waje mu yi magana.
To.
Shikenan. Gida zai ki.
Shatu, Shatu. Yaya, Habu ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yaya, haɗarin mota ya ko me ya faru?
A'a, a'a. Habu ba haɗari ya yi ba. Ƙaddara ne ta same shi. Ya je can cikin daji. Ya haɗu da 'yan ta'adda suka yi sanadinsa.
Yaya, 'yan ta'adda fa kace? Yaya, me ya kai shi cikin 'yan ta'adda? Kama shi suka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Anti Dija, kuɗin da gwamna ya raba bai isa ya goge kaso 10% akan wulakancin da suka mana ba.
Jami'an tsaro dai sun wanke Aminu daga dukkan zargi. Kakakin rundunar 'yan sanda Bashir Hadi ya yi Bayani.
Ƙara mana murya. Ƙara mana murya don Allah. Ina abin ƙara muryar?
'Yan sanda suka yi da mika shi gurin jami'an tsaro na farin kaya. An yi bincike sosai akan abin da ake zargin sa akai. Sannan daga ƙarshe an tabbatar ya faɗa komar 'yan ta'adda ne. Su suka tirsasa shi wajen ganin ya zauna tare da su. Aminu ba ɗan ta'adda ba ne. Hatta bidiyon da ake ganin sa da bindiga a tare da su, an tabbatar tirsasa shi aka yi, dole aka yi masa. Kuma muna so jama'a duniya su sani gaba ɗaya Aminu ya tsaya sai da ransa wurin ceto yaran nan. Kuma shi ne wanda ya ba da duk bayanan da zai tseratar da yaran nan. Don haka kada kowa ya zargi Aminu da laifi a tattare da wannan abun a yanzu.
DSP Bashir Hadi aka gama saurara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka wanke saurayina daga zargi. Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Dama na faɗa ai. Dama na faɗa, na ce wallahi Aminu ba ɗan ta'adda ba ne kai. Mutumin kirki ne, alhamdulillah. Kai.
Wato tun da abun nan ya faru, Allah Allah nake, Allah ya nuna min wanda ya aikata wannan aiki.
Yaya, ai duk an kashe su, baka ga yadda bidiyon ya kasance ba ne ba?
Ha, to Ɗahiru, ni da ba talabijin ne a gidana ba, ba kuma waya nake da ke mai hoto ba, a ina zan gani?
To a yaya, 'yan ta'addan nan duk an kashe su. Babu wanda ya saura da ransa.
Alhamdulillah. Da ma ake zan ga wadda ya aikata wannan aiki. Kar ka damu.
To yaya?
Ni zan koma.
Kaddare na. Yaya haka da wuri? Dududu fa tafiyar awa 1 ce daga nan gidana zuwa gidan kaya.
Ba damuwa.
Amin, mun gode. Wallahi kawu, babar ce mutane sun mata yawa. Kaga kowace ba ta ma cikin hayyacinta. Eh, amma an jima Allah yadda zan kira ka sai na haɗa ka da ita. To.
Sadiq, ka zo ka je kasuwa a yi cefanen nan. Yaya? Wai su waye za su yi girkin tarban nan?
Saudi, duk abin da kuka dafa daidai ne. Ni ai yanzu abin da yake min daɗi, wanke Aminu da aka yi daga cikin wannan zargin. Shi kaɗai ya fi mu komai farin ciki.
Ai dole mu ba mara kunya. Kin ji maganganun da ake ta faɗa? Wasu suke ta cewa a'a, har gidan nan za a zo a ƙona kaza da kaza. Ba dai abin da ba a cewa.
Saude, ba laifinsu ba ne. Ba san wane ne Aminu ba. Ni da na haife shi, ni na san kayana.
Gaskiya ne.
Kai ofisa. Wannan harka da wahala.
Wallahi.
To yanzu ake ciki?
Ai ina gaya ma su ba nan aka kawo su ba. Suna hannun jami'an tsaro ne na farin kaya.
To kin ji ko? Abin da ofisa yake cewa gaba ɗaya ba nan aka kawo shi ba. Na ce dan Allah ki haƙura. Albashi gobe sai mu je gidansu mu neme shi a gida.
Gaskiya baffa, ina son ganin Aminu yau.
Ni gaskiya zuwa gurin mutanen can masu fararen kaya wahalar gaske ne da shi. Shiga gurin su kawai ma musiba ce. Dan Allah shi take haƙura.
A'a, ai za ku iya zuwa. Saboda ba a sami da kes ɗin komai ba. Dan yau ma za su iya sakin sa.
Ni gaskiya ba zan je ba. A nan zan tsaya na nuna mata gurin ta je da kanta. Ofisa.
Eh, na yadda.
Ki je kawai, ba abin da zai faru. Ginin kusa da mu yake, maƙotanmu ne.
Hajiya. Sannu da zuwa. Wajen wa kika zo?
Ah. Wannan ai yarinyar nan ce mai bidiyon nan.
Ok, kin zo wajen mutumin nake kenan.
Eh, Aminu ba?
Lallai kin yi ƙoƙari.
Wow, this is real love.
No problem. Mu je ne escorting ɗinki. Bring escorting ɗinki. Ko?
Allah.
Bari da ka tafa matsala. Mu je ki ga. Excuse me, sir. Aishatu Adamu.
Kinga, have a seat.
Na zo ganin Aminu ne.
Shatu kenan. Sha kurumin kyau za ki ga Aminu.
Ban gane ba na bi. Don't understand. Shatu kuma?
Yes sir. Ai haka ake kiranta a ƙauyensu.
Okay. I see. You may take her to see her love.
Alright sir. Shatu. Kwantar da hankalinki, zan kai ki ki je ki ga Aminu. Kuma kafin nan ina shaida miki ke yanzu ba tuhuma ko ɗaya a kanki. So zan kai ki ne ki ga masoyinki, ƙarshe ku tattara da ke harshe a je a ci gaba da soyayya. Shatu, tashi mu je to. Mu yi surprising na abokin nawa da ke.
Assalamu alaikum. Sai sanar ku al'amura. Alhamdulillah. Yawwa. Sai gaba ka jira ni.
Baban Shatu, an ce ka zo.
Waye yake yanzu?
Ban san waye ba, amma ya ce ka zo.
To mi dan war. Yau, yau.
To.
Haa mi yaha.
To sey To Allah seni, sey to a warti.
to mi warti. Yawwa. Annda ko moye. Ɗum moye? Kai waye ne fuska a rufe? Ka buɗe fuskanka.
Kana so ka san waye ya kashe ɗanka Habu?
Eh.
Karɓi, kalli wannan bidiyon.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a, ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
San me yasa gabana ke faɗuwa ba.
Ka daina wasuwasi cikin lamarin aurenka, don haka ka zo mu tafi idan har ka shirya.
Me zai hana na kashe aure na na fito na zo mai aure? Kaga abin nan da nake yi, wallahi ba a san raina nake yin shi ba, ni kuma ba zan iya rabuwa da kai ba.
Ba zan yi auren wadda muka yi wannan rayuwar da ita ba. Ba zan ɓoye miki ba. Idan na aure ki, ko ƙofar gida ba zan iya fita ba saboda tsoron me zai je dawo.
Amma dai ka fi kowa sanin cewar saboda ina son ka na aikata nima wannan abin da nake aikatawa ko?
Ba ƙarya ne, wasa kawai kike yi.
Wasa kuma? Ya zan maka wasa da irin wannan magana?
Wani mara imani ne kai, anya zuciyarka akan imani kuwa? Ashe Jabir babu imani a zuciyarka? Ka jira makomarka, ka jira hukuncin da Allah zai maka.
Wai Mus'ab ya kawo Jabir police station. Wacce matsala ce za ta gagare su warwarewa tsakanin su har sai ta kai su ga police station?
Islam.
Islam.
Ai ni ban taɓa tunanin za ka iya haɗa ido da ni ba in dai har kana da kunya. Wallahi da farko na zaci kai mutumin kirki ne, ina danganta ka da sufaye, ashe mutumin banza ne wanda baya iya bambance halak da haram saboda tsabar butulci, saboda kai mutumin banza ne, mata ta za ka aura.
Akan me zai ce yana so na? Mutumin da bana tantance shi da abin wasan yara.
Kai mun baki, kan baki kawai tattaka ki a nan gurin. Idan kika sake samun baki a magana ta, sai na nuna miki yadda ake ladabtar da mara tarbiyya.
Wallahi da sai na gana maka azabar da ba za ka taɓa mantawa da ni ba.
Ke da Allah gafara. Ashe baki da kunya yarinyar nan?
Minti nawa da baka?
Ranke daɗe, minti 10 kika bani.
Yanzu ai minti 10 har ya wuce. Ka ƙara da minti 1. Wuce mu je da Allah.
Ke! Ba inda za ka ji. Ke kuma fitsararriya, har ma minti nawa kika bashi?
Ni ba fitsararriya bace ba. Duk abin da kika gani daga gare ni, to koya ne daga wajen wanda ba a bashi tarbiyya a gidansu ba. Sai dai idan ke ce biki ba wa ɗanki tarbiyya ta Garba, shi yasa bai ɗora ni akan wannan tarbiyyar ba, sai ya ɗora ni akan tarbiyyar da kika bashi ta jahilai.
Ke! Yawwa, Allah ya miki albarka.